Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da dama da suka shafi al'amuran wasanni, kama daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana 24 ga watan Agustan shekarar 2024, za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon kiriket, inda 'yan wasannin Najeriya mata 'yan ƙasar shekaru 19 a duniya suke shirye-shiryen fafatawa a wasannin share fage na shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2025, wanda wasannin share fagen za su gudana ne a birnin Kigali na ƙasar Rwanda, yayin da tuni aka raba rukuni na farko zuwa rukuni na biyu, wanda Najeriya ta tsinci kanta a rukuni na biyu. Ko da waɗanne ƙasashe Najeriya za ta fafata a wasannin share fagen? Idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali, za su ji shekaru 19 a duniyan suke yi domin dai tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2025 a fage na wasan ƙwallon cricket. Idan muka dawo matakin ƙwallon ƙafa, za mu fara ne da nan gida jihar Kano. Akwai wasannin a gasar Gusau Ahalan ta shekarar 2024 karo na uku, wanda tuni a safiyar wannan rana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta fafata wasanta na uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Lantarki, kuma ta yi rashin nasara da ci 2-1 a ƙarshen wasan. Za mu kalli sakamakon wasannin da aka fafata kama daga zagaye na biyu zuwa zagaye na uku, inda a gobe da kuma wannan rana za a ci gaba da fafatawa a wasannin. Kafin dai wannan lokaci, da misalin ƙarfe 2 na rana akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Road Safety. Haka zalika, da misalin ƙarfe 4, wasa na uku a cikin rukuni na A, akwai wasa ne tsakanin Plateau United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes. Akwai wasannin da za a fafata a gobe idan Allah ya kai mu, kamar yadda kwamitin shi da gasar ya bayyana. Za mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, mu je ga gasar Premier ta ƙasar Ingila. Za a ci gaba da fafatawa wasa mako na biyu a wannan rana. Haka zalika za mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wanda hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a can wato ƙasar Sifaniya suka tabbatar da cewa ɗan wasa Jude Bellingham zai shafe watanni da dama yana jiya sakamakon raunin da ya samu, wanda ake ganin ba zai fafata wa ƙasarsa ba a gasar wato European Nation League a wata da za mu shiga, wanda akwai wasanni guda biyu da ƙasar Ingila za ta fafata, kuma wancan ɗan wasan an tabbatar da cewa yana ɗaukan wato yana neman lafiya kenan. Idan muka je gasar Serie A ta ƙasar Italiya, nan ma za mu duba irin wasannin da za a fafata a wannan rana. Wasa zagaye na biyu, ko in ce wasa mako na biyu, za a ci gaba da fafatawa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Idan kuwa muka dangana gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, nan ma dai akwai wasanni da dama da za mu kalla, kuma za mu kawo muku jerin wasannin da za a fafata a wannan rana. Haka zalika a gasar a wato Ligue 1 ta ƙasar Faransa, nan ma dai wasa mako na biyu ne. Idan kuwa muka tsallaka zuwa fage na zawarcin 'yan wasanni, za mu kawo muku rahoton da yake fitar da 'yan wasanni kimanin guda 10 da suka fi kowane ɗan wasa tsada a duniya, kama daga mataki na farko har zuwa mataki na 10. A mataki na farko dai, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Jude Bellingham shine a mataki na farko, kamar yadda rahotanni suka bayyana. To tuni mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya tabbatar da cewa dole sai an rage 'yan wasanni akalla sama da 10 kafin dai ƙungiyarsa ta sassaito kuma ta dawo cikin hayyacinta, musamman yadda ya ce akwai manyan 'yan wasannin da yake ganin dole sai sun bar ƙungiyar, wanda a baya-bayan nan rahotanni sun bayyana cewa akwai irin su dan wasa Raheem Sterling da kuma Ben Chilwell da Disasi, duk suna cikin 'yan wasannin da ake gani sai sun bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duba da mai horarwar tasu ya ce ba sa cikin tsarinsa a daidai wannan lokaci, wanda akwai 'yan wasannin ma da ba a sa su ba a wasan da za a fafata da suka fafata na share fage na shiga gasar cin kofin UEFA Conference League, gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta uku. To waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu, wanda daga yanzu zuwa kowane lokaci na sa ran masu fashin bakin za su shigo kuma su taimaka wajen shirin ya zo gare ku. To bari mu fara da labarin da yake cewa 'yan wasannin Najeriya a fage na wasan ƙwallon cricket tuni suke ci gaba da shirye-shirye domin dai tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar dubu biyu.
2025, wanda kafin dai a samu wancan tikiti akwai wasannin share fage da za a yi na shiga gasar cin kofin duniya, wanda birnin Kigali na ƙasar Rwanda shi ne zai karɓi bakoncin wasannin share fagen a wata mai kamawa. A Najeriya dai tana cikin wato rukuni na biyu kenan, wanda tawagar 'yan wasan ƙwallon cricket ɗin mata 'yan ƙasar shekaru 19 wanda aka fi sani da Junior Yellow Greens na ci gaba da shirye-shiryen fafatawa wato a gasar cin kofin duniya ta T20 shekarar 2025 da ƙasar Malaysia za ta karɓi bakonci daga ranar 8 ga watan Janairu zuwa 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025, inda ƙasashe 16 ne ake sa ran za su fafata a gasar. Yanzu haka dai Najeriya za ta fafata wasannin share fage a birnin Kigali na ƙasar Rwanda daga ranar 23 zuwa 29 ga watan Satumba mai kamawa, inda za a raba ƙasashe da suka fito daga matakin nahiyar Afirka zuwa rukuni biyu domin dai su ɓarje gumi a wasannin share fage a tsakaninsu. Rukunin farko ya haɗar da ƙasar Botswana, Eswatini, a Kenya, Lesotho, Malawi, Mozambique da kuma ƙasar Saliyo, yayin da rukuni na biyu ya haɗar da Najeriya da kuma wato Namibia, Rwanda, Tanzania, Uganda, yayin da ake sa ran ƙasa ɗaya daga kowane rukuni ita ce za ta fito. Yanzu haka dai tawagar Najeriya na ci gaba da ɗaukan horo a filin wasa na High Performance da ke hukumar ƙwallon cricket a birnin Benin na jihar Edo, kafin dai daga bisani kuma su yada sansani na ƙarshe a jihar Lagos, wanda daga nan ne za su tashi zuwa birnin Kigali na ƙasar Rwanda domin fafatawa a wasannin share fagen. To yanzu haka Abba Minal Ƙofar Na'isa ya shigo kai tsaye a yi sallama da masu sauraro.
Masu kallo da sauraro, barka da safiya, da fatan za a yi mana afuwa da muka da na zama a late, insha Allah kuma za a kiyaye, za a gyara.
To Malam Abba, mu kalli wannan labari da yake cewa tawagar 'yan wasan ƙwallon kirket na matan Najeriya 'yan ƙasar shekaru 19 a duniya, wanda aka fi sani da Junior Yellow Greens, na ci gaba da shirye-shiryen fafatawa gasar cin kofin duniya ta T20 ta shekarar 2025 da ƙasar Malaysia za ta karɓi bakonci daga ranar 8 ga watan Janairu zuwa 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025, inda ake sa ran ƙasashe 16 ne za su fafata a tsakaninsu. Kafin dai a samu wancan tikiti, Malam Abba, sai an yi wasannin share fage kamar yadda na kawo masu sauraro, kuma wasannin share fagen zai gudana ne a birnin Kigalin ƙasar Rwanda daga ranar 23 zuwa 29 ga watan Satumba mai kamawa, inda za a raba rukuni zuwa guda biyu. Ga inda Najeriya ta tsinci kanta ya haɗar da ƙasar Namibia, Rwanda, Tanzania, Uganda, kuma a cikinsu ana sa ran ƙasa ɗaya ce za ta fito daga wancan rukuni na biyu kafin dai a tafi ƙasar Malaysia.
Eh, ka san Malam Ashiru, duk yawanci in dai wasanni ne na duniya zaka ga sai an yi wasannin share fage na nahiyoyi. Kowace nahiya akwai tsarinta da yadda za ta gudanar da wasannin share fage. Najeriya kaga suna cikin wannan rukunin, sannan kuma yawanci irin waɗannan 'yan shekarun kwanan nan muka gama maganar ƙwallon hannu na duniya da aka je, 'yan shekara 18, yanzu 'yan shekara 19 su ma za su zo su fafata a ƙasar Namibia, sannan daga nan
Ƙasar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda.
Rwanda, ƙasar Rwanda. Sannan ana sa ran idan suka samu tikiti za su wuce ƙasar Malaysia su fafata a mataki na duniya. To kaga wannan ko yaushe irin waɗannan wasannin, Malam Ashiru, ko yaushe da ake kawowa ba kawai ana kawo su ba ne a'a ji Najeriya za su je su wakilta. Ko yaushe muna so mu ga irin waɗannan wasannin ana ƙara haɓaka su daga nan gida jihar Kano, musamman a ɓangaren a ce primary, makarantun primary da makarantun secondary school. Wa'yan yaran da suke tasowa, in ka kalla shekara 19, yawanci shekarun bai wuce da ka gama secondary ba, shekara 16 yawanci ake gama secondary school, za ga bai wuce ba, tazarar ba yawa. Yawanci idan aka samu yara aka samar da su irin wannan zai taimaka, saboda akwai wasannin da ya kamata a ce tun daga makarantu ake. Yau ka ji an ce makarantar kaza, makarantar GAC Gwale sun kware wajen basketball, makarantar Ɗorayi a ce sun kware wajen kamar a ce ƙwallon kafa. Kowace makaranta a ce akwai wani abu da suka kware, lokacin da kamar jiha ko kuma ƙasa suke neman Za su fafata irin wannan wasannin, a nemo yaran da suke wannan makaranta a taimaka musu. To kaga an ba da abin da ake cewa kamar ma scholarship, an taimaka wa yaran wajen yin wasanni, sannan yaran sun fara fafata. To kaga idan ka taimaka wa yaro ya samu wasanni, daman so ake rayuwa ta inganta. To kaga yaro yana da abin yi, ba lalle sai ya je ko jami'a ya yi karatu ba, a ya samu abin da zai taimaka wa kansa, ya taimaka wa al'umma. In kuma wani sai kaga ya tafi ya fi kogewa a wajen yi karatun, wani kowa da irin fanninsa. To yawanci za ga a ɓangaren wasannin mu nan ɓangaren kamar Afirka ko kuma gida Najeriya, za ga akwai kamar daƙile abin, bai fiye yin tasiri da yawa ba. Amma idan aka haɓaka shi ya zo tun daga firamare zuwa secondary school, aka zo aka haɓaka, gaskiya zai taimaka wa harkokin wasanni a Najeriya gaba ɗaya.
To bari mu dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, musamman daga matakin gida jihar Kano, a gasar Dala Peace and Unity Cup karo na farko ta shekarar 2024, wasa mako na bakwai, Golden Bullet da Goron Dutse, a ko in ce Golden Bullet Goron Dutse za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sky Warriors a Dakawa a wannan rana ta Asabar da misalin ƙarfe 4 a filin Holo da ke Dala Gyaɗa, kamar yadda sakataren shirya gasar Abba Iyan Garba ya turowa wannan shiri namu mai albarka. To Malam Abba, mu tafi ga birnin Jos ɗin jihar Plateau, wanda ana ci gaba da fafatawa a gasar share fage ta Gusau Alam Pre-Season Tournament ta shekarar 2024. Wannan gasa dai, Malam Abba, karo ta uku ce da aka fara shirya ta, wanda a safiyar wannan rana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ta fafata wasanta na uku a cikin rukuni na A, kuma shine na ƙarshe, wanda ta yi rashin nasara a hannun Mai Lantarki da ci 2-1, yayin da an sa wasa tsakanin Kano Selecting da Ajesta. Shi kuma da misalin ƙarfe 4 Nasarawa United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Road Safety. Haka zalika da misalin ƙarfe 4 na rana akwai wasa tsakanin Plateau United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes. Sai dai Malam Abba, wasu musamman magoya baya da wasu da suke cikin ƙungiyoyi da muka tattauna tare da su ta wato na'urar sada zumunta, ko in ce kafafen yada labarai da suke can birnin Jos din, yawan canza rana da matso da wasa ko ɗaga wasa yana ɗaya daga cikin abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya da daƙile ƙungiyoyin. Sai a sama wasa ka san da shi, sai kuma yanzu yanzu kaga sabon labari wasa ya canza akan wannan gasar. Shin ban san yadda ka kalli kamun ludayin wasan ba, amma dai wasu suna ganin kamar rashin zuwan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da wuri akan lokaci shine dagula gaba ɗaya gasar.
Eh, gaskiya na lura da wannan abun, saboda akwai kafafen sada zumuncin da nake ciki, ina ganin ana turowa, kaga kamar ƙungiyar Barau jiya sun yi wasa, yau ma sun ƙara yin wasa da sassafe.
Safe.
To kaga irin wayannan abubuwan, eh, gasar idan ka kalle ta a matsayin gasa, gasa ce da ta ɗauki hankali, kuma gasa ce da za ta taimaka wa ƙungiyoyin da duk suka halarta. Sannan na biyu, su kansu mahukuntan ya kamata a ce ana yin shiri da wuri. Idan aka yi shiri da wuri, kowace ƙungiya da aka gayyata a cikin gasar an bata lokacin da za ta dira da gurin da za ta zauna da kuma lokacin da za ta fara wasa. Ba sai an fara wasanni yau ka ji an ce za ka yi wasa, gobe ka ji an ce za ka yi wasa ba. Sannan kuma mu dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau. Na ɗan yi wasu daga cikin ɗan bincike akan ƙungiyar, ba don komai ba saboda idan ka kalli ita shine karanta na farko na fafata wannan gasar. Sun fafata wasanni guda uku, sun yi rashin nasara sau biyu, sun yi canja ras guda ɗaya. Gaba ɗaya idan ka kalli wasan da suka fara rasa 2-1, a nan muka kawo masu horarwa 2-0, 2-0.
Biyu da nema.
A nan muka kawo masu horar, mai horarwa yake faɗa za mu gyara, mun ga kurakuranmu. Wasan da suka buga da Niger Tornadoes a jiya sun yi canja ras draw zero, kowa na nema. To idan ka kalli wasan ya nuna alamta cewa bana filin, ya nuna kuskuren da aka yi Yawwa, na wasan farko daman ya ce
Na baya. To wanda kaga shi ma a lokacin wasan mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau ɗin Mangut ya ce fa duba da wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ɗin ba fa su shirya ba, wanda kaga ko a jiya akwai rahoton da suke tabbatarwa sun ɗauki 'yan wasanni akalla 11. To kaga duk da a garinsa ake da komai yanayi da sauransu, shi kansa ya tabbatar ba su shirya gasar Premier ta ƙasa Najeriya.
Eh, to kaga irin wayannan abubuwan, kaga shine amfanin ita gasar. Shi kuma na biyu daga ɓangaren mahukunta, kaga amfaninta shi kansa Mangud yana ga Akwai 'yan wasannin da yanzu yake da buƙatar fa sai ya saita su inda zai tunkari gasa ajin Premier, saboda ya san mece gasar, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba yana jagorantar wasan, ya san irin qualities ɗin 'yan wasan da yake da buƙata su ba shi gudunmawa a wancan wasan. Sannan kuma gasar, na gaya ma ko da yaushe abin da zai zama tsaiko shine su masu gudanar da gasar. Ya kamata nan gaba idan za a fafata a shekara mai zuwa ya zamanto cewa akwai wa'annan abubuwan. Na farko, an fitar da jadawali na kowa ranar wasan da zai mutum tun kafin ya dira a birnin da za a yi shekara mai zuwa.
To ai wasu suna gani, Malam Abba, kafin wannan lokaci ma, kamar yadda aka sa doka ce duk wanda bai soka a ana igo ba fara gasar ba, to za a cire shi, tunda akwai ƙungiyoyi standby da suke jira suna birnin masu a zaune, amma dai kaga ga tsaikon da aka samu.
Eh, to haka shine daidai. Kawai ka a kalli girman ƙungiya, ka a kalli wani bai zo ba ko a'a, idan kuka sa gasa ya zamanto akwai wannan tsarin. A'a, mun sa duk lokacin da baka zo ba saura kwana ɗaya ko kuma lokaci kaza, kowace ƙungiya ana so ya zamanto ta zo. Ta yiwu akwai ma meeting ɗin da za a iya yi kafin a fara gasar. Sannan kowace ƙungiya ga gurin da za ta zauna idan ta zo birnin da za a fafata wannan gasar, ga birnin da za ta zauna. Kowace tana da gurin da za ta ɗauki atisaye, kamar shake-up ake cewa, motsa jiki. Muna gani a nahiyar Turai in ƙungiya ta, ba ma a nahiyar, a duk duniya, ƙungiya za ta zo ta kwana ɗaya, ka ji an ce ta ɗan yi shake-up saboda tana da wasannin da za ta yi ko da yamma ko kuma da daddare. Sannan kuma a nemo wa kowane ɗan wasa ya zamanto cewa ƙungiyar 'yan wasanni kaza za ka zo da su domin tunkara wannan gasar. To duk irin wannan abubuwan zai taimaka wa su ƙungiyoyin su samu abin da suke so. Amma idan ya zamanto cewa an fara gasa sai daga baya sai a ce a'a, yau wasan da za ka yi ƙarfe 2, daman ka shirya 'yan wasannin maybe tun wajen hafta ka hutashe da wani, ka ba wani dama, to kawai sai aka ce wasan ka a ƙarfe 8 ne. To kaga bayan ka tashi maybe akwai gajiya da kake tunanin zuwa lokaci kaza na hutashe da wani tun ana bal, wani ma ba ma baka cire shi ba, amma saboda ƙarin wani da zaka ƙara mai ko ka ƙara wani aiki, saboda kana da buƙata da shi a wasan da zaka fafata na gaba, to kaga sai ka rage mai aiki, sai kaga wasan da zaka tunkara saboda ka san lokacin ya huta, sai ga to amma da an dawo da wasan gaba ɗaya idan ka kalla sai zamanto cewa jadawalin su masu horarwar da buƙatar da ta kawo su gurin sai ga ba a samu ba. Ba wai kawai a buga tournament irin wannan ba kawai a tafi. Babban buƙata shine su waɗanda za su jagoranci gasar NL da wanda za su jagoranci gasar Premier, wani irin shiri za su yi domin tunkarar abin da yake gaban su. Shine dai ina ga kamar makasudin ma yin wannan gasar. To kaga idan ya zamanto akwai irin wannan, zai zamanto kawai buga wasan ake, wane ya cinye wane wane, amma dai a samar da irin wancan yanayin zai taimaka masu horarwar da su kansu 'yan wasannin.
To zai taimaka wa masu horarwar da su kansu 'yan wasannin har ma da ƙungiyoyin baki ɗaya. Malam Abba, mu dawo matakin ƙasa, inda ɗaya daga cikin masu horarwa a ƙasar Sweden, Janne Andersson, ya tabbatar da cewa yana ci gaba da tattaunawa da hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya kan aikin Super Eagles a matsayinsu na babban mai horarwa. Super Eagles dai ta kasance ba tare da mai horarwa ba watanni da dama da suka gabata tun bayan ajiye aikin Finidi George a matsayinsa na mai horarwar. Yayin da yake magana da jaridar Express ta ƙasar Sweden, Andersson ya tabbatar da cewa yana ci gaba da tattaunawa da hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, sai dai ya ce zuwa yanzu har yanzu ba a amince da komai da komai ba. Zan ya ce zai iya tabbatarwa a nan gaba, amma dai ya ce amma yanzu babu wata tabbatacciyar magana ta karɓar aikin horar da tawagar Super Eagles. Najeriya dai a wata mai kamawa a ranar 7 ga watan za ta karɓi bakoncin Jamhuriyar Benin a filin wasa na Godswill Akpabio da ke Akwa Ibom, yayin da kwanaki 3 tsakani kuwa za ta kai wa Rwanda ziyara, duka dai a wasannin share fage na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci, Malam Abba.
To Malam Ashir, har gobe ina ga kamar a ɓangaren harkar wasanni muna da abin da ake da buƙata, su ne 'yan wasanni. Ba mai horarwar da yake nahiyar Turai da zai kalli 'yan wasannin Najeriya ba zai kwai. To amma har gobe kullum tsaikon da muke samu shine na shugabanci. Malam Ashiru, watan da zai kama ake tunanin za a kawo, za a fafata wasannin share fage.
Kuma ga rashin nasara da
Za a fafata ma kai tsaye, Malam Abba, in ka ce ana tunani to kaga kamar ba tabbas.
Akwai tabbas za a fafata, amma har yau ƙungiyar ba ta da tsayayyen mai horarwa. Shi kansa mai horarwar, idan yau aka ɗauki mai horarwa, har ba lalle ya samu lokacin da zai kirawo 'yan wasanni ko kuma ya samu zarafin da zai saita 'yan wasannin su ba shi abin da suke ake da buƙata. Gaskiya irin wayannan abubuwan yaushe su ne suke kawo tsaiko a al'amurorin Najeriya, musamman ƙungiyar su babbar ƙungiya ta Super Eagles. Za ga duk wani abu, yanzu mun yi na biyu a gasar zakarin nahiyar Afirka, kuma mun zo ko da yaushe Najeriya mun kare da cewa ba mai horarwa, an kamo, ya zama kamar abin ya zama kame kame. A fito kai tsaye, a'a, wane ya kamata mu kawo, wane muka kawo tun lokaci kaza ya zo, ga irin 'yan wasanninmu, suwaye za su yi maka daidai, suwaye ba su yi maka daidai. Muna da kwantaragin da kai, muna so za mu baka kwantaragin shekara 2, muna so za mu je gasar cin kofin duniya, muna so za mu je mu fafata a gasar Afirka. Sannan kuma me idan ka kai mu ina, wani guri kake ganin ka, kamar yadda aka yi da Peseiro, ya kai mu, ya ce zai kai mu na uku, ya kai mu har na biyu. To kaga irin wa'annan idan baka bawa mai horarwa lokaci ba, kullum ka ta canji kenan. Ko da yaushe ka kawo mai, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take da yawa, ana yawan ganin kamar tsarin da Boehly ya kawo akwai kuskure da yawa. Kawai yau ka kawo 'yan wasanni, to zai zamanto cewa ƙungiya ba ta da standard ko kuma ba ta da abin da ake cewa team da zai tunkari kowane irin gasa. Shi ta kanta ƙasa Najeriya za ga akwai 'yan bal, akwai 'yan wasanni daban-daban, amma babban matsalar mu shine mai horarwa. Kuma an kasa gano bakin zaren da za a ɗaure a nemo mai horarwa ko a gida Najeriya ko a nahiyar Turai da za a bashi lokacin da zai zamanto yana da daɗewa, sai dai a canja lokaci bayan lokaci yana kawo 'yan wasannin da za su taimaka wa ƙungiyar. Amma ko da yaushe, Malam Ashiru, za ka ji takaddama har yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ba cikakken mai horarwa da za a ce yau shine mai horar da ita. Sai wasa ya zama bai wuce kwana 3 ko kwana 4 ba, sai a ce an ba wa Malam Ashiru riƙo. To Malam Ashiru yaushe zai zama cikin shiri, yaushe zai zama cikin tsarin da zai kawo 'yan wasannin da za su tunkari waɗanda ƙungiyar da tun yanzu suna da abubuwan da suke da komai? Gaskiya ina gani lokaci ko da yaushe yana kure mana. Ya kamata a ce tun da yanzu su mahukunta su fitar da waye zai horar da ƙungiyar Super Eagles, sannan kuma su bashi dokoki, sannan shi ma ya ba su dokokinsa, ya kawo tsarin da zai ci da al'amurorin wasa gaba a Najeriya.
To ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio mita 94.7 a zangon FM. Akwai damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanya Kano a gaba. Akwai kuma damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da suka haɗa da X, Twitter, Instagram da kuma YouTube. Bari mu je teburin 'yan talla domin karɓar wannan sako. Alabashi da zarar mun dawo sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. Masu sauraro, da aka ce mu.
English Academy. Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary school, IJMB, diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
To masha Allah, barkanmu da dawowa daga teburin 'yan talla. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, inda za mu fara da gasar wato Premier ta ƙasar Ingila. To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Malam Abba, mun shiga gasar Premier ta ƙasar Ingila. Wasa mako na biyu za a ci gaba da fafatawa a wannan rana.
A gasar Premier ɗin ta ƙasar Ingila, wasanni ne akalla sun kai guda bakwai a gasar Premier ta ƙasar Ingila da za a fafata mabambanta kenan, yayin da misalin ƙarfe 12 da minti 30 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, akwai wasa tsakanin Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda Crystal Palace da misalin ƙarfe 3 na yamma da West Ham, sai Fulham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Manchester City za ta karɓi bakoncin Ipswich, yayin da misalin ƙarfe 3 dai Southampton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, sai babban wasa da ake ganin zai fi ɗaukan hankali a wannan rana. Aston Villa za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da misalin ƙarfe 5 da minti 30. Ana ganin dai wancan mai horarwa na Aston Villa ya taɓa riƙe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar karce ta sankar.
Unai Emery. Wato bari fara da wasan farko wanda kamar tsura ƙasa da kamar nan da awa ɗaya za a fara, shine wasan Brighton da shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ba ƙungiyar da a 'yan shekarun nan suke kamar gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kaf a gasa ajin Premier League irin Brighton. A cikin wasanni guda biyar da suka yi, Brighton sun samu wasanni guda uku.
Akan Manchester United.
United, United sun samu ɗaya. Sannan ɗaya Manchester suka samu a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Carabao. Suka cinye su da bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma wasan su na ƙarshe da aka fafata a shekarar da ta gabata, United sun samu shine wasan da suka ci 2-0. Za ka ga United ko yaushe ba wasan da yake matuƙar ba su wahala irinsa. Sannan kuma wasan yana yawan zuwan musu farkon season da kuma ƙarshen sa. Wasan da suke fafata farkon kaka ko kuma ƙarshen kaka.
Farkon kaka ko ƙarshen
Gaskiya wasan yau, wasan Aston Villa da shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wasa ne da kamar yadda kake faɗa kar ta san kar. Sannan kuma wasa ne da kowane mai horarwa yake da gogewa, sannan kuma kowace tawaga ɓangaren Arsenal da Aston Villa suke da abin da ake cewa ƙarfi na 'yan wasanni, sannan 'yan wasanninsa a shirye suke su buga kowane irin gasa. A ɓangaren kuma wasan Manchester da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, akwai sauye-sauye musamman daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Akwai dan wasan su wannan Groves ya tafi ƙungiyar Dortmund, shine dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester wahala a wasannin da suke. Sannan mai horar da su De Zerbi, dode tun Graham Potter yana nan.
Ai ya fita yanzu.
Eh, shine nace akwai mai horarwa De Zerbi, ina magana waɗanda Wanda suka fita daga cikin ƙungiyar.
Tun a baya.
Groves ya fita, De Zerbi ya fita a cikin ƙungiyar. Yanzu akwai Yanzu akwai kamar wasannin su na ƙarshe wanda suka fafata a shekarar da ta gabata, haka Caicedo down bayana, amma Groves ya fita da shi da mai horarwa.
Ga su Caicedo.
Daman suna cikin waɗanda suke bawa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester wahala. Shine dan wasan a irin wannan shekarun da suka samu zarafin kamar nasara akan Manchester, shine dan wasan da ya fi ma kowane ɗan wasa jefa kwallaye a cikin raga. To ina ga kamar yau Manchester suna da wannan gibin, amma dai filin wasa na Amex yana cikin filin wasa da yake matuƙar ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wahala. Yau idan har mai horarwa ta Manchester ya ba da abin ya ba wa ƙungiyar abin da take so, zai iya samun nasara, duba da yanayin yadda ake buga bal ɗin da akwai bambanci. Amma dai ɓangaren sun samu 3-0 a wasansu na farko a filin wasa na Goodison Park. Yan sun dawo gida za su fafata wasa. Su Mitoma kowa yana nan, Danny Welbeck, sannan ga tsoho su Gilmour, su Milner, duk suna cikin tim ɗinsu. Amma dai gaskiya ina ganin wannan wasan zai zama wasa kamar yau wanda zai fi ƙayatarwa. Wasa ne da ba lallai a yi doke-doke ko jin ciwo, amma wajen fafatawa da buga ƙwallon zai zamanto akwai banƙaye, sai dai ba lallai kwalakwale su shiga da yawa ba, amma za a zubar da damammaki da yawa. Amma ina ganin wasan za a iya yin canja ras 1-1, 2-2 ko kuma 2-1, wata ƙungiyar daga ciki ta samu nasara. Amma daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, za ga kusan a ɓangaren Aston Villa dan wasan da ya fita Douglas Luiz ne, sun kawo Amadou Onana. Satin da ya gabata ma shine dan wasan da ya fara jefa musu ƙwallo da ka a raga. To kaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa kusan idan ka kalla ko a bayan su su Konsa kowa yana nan, su Digin duk kowa yana nan. Haka a tsakiyar filin bal ɗinsu akwai wani ɗan wasa da ya ɗauko a Birmingham City a Janairun da ta gabata, wani yaro Roja. Za ka kalla duk suna cikin ƙungiyar, su Ollie Watkins duk suna cikin ƙungiyar, ga su Durban Wani ɗan wasan gaban su. To kaga ƙungiyar suna haɗe, amma ba ina yawan faɗa, ba wata ƙungiya da yanzu ni a duniya ma nake ganin da take a haɗe kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai dai a ce da akwai kamar rashin gogewa a wasu wasannin nasu na baya, amma dai ƙungiyar yadda take a shekarar da ta gabata ba wanda ya ƙaru a cikin ƙungiyar, sai dai ya ƙaru a bencin ƙungiyar. Sannan akwai 'yan wasannin da suka kawo kamar irin Jurrien Timber, a shekarar da ta gabata ya yi ciwo kusan na shekara guda, yanzu ya dawo, kaga ya zama kamar wani sabon signing suka ƙara yi a ƙungiyar. Gaskiya ba wata ƙungiya da take a haɗe irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sannan wasa ne da nake ganin kamar zai zo wa Arsenal ɗin da wahala, amma dai duba da rashin nasarar da suka yi a shekarar da ta gabata, yau Arsenal zai wahala ba su share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ba.
To Arsenal zai wahala ba su share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ba. Mu kalli wasannin da suka fafata ma a baya, wanda wasansu na ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ɗin ta samu nasara mako na 33 kakar 2023 zuwa shekarar 2024, wanda ana ganin wasan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta iya samun nasara a ɗaukan gasar Premier ɗin, wanda gida da waje Aston Villa ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin. Ba ka ganin wannan zai zama kamar wani ƙarin karsashi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ɗin wajen doke Arsenal ɗin, Arsenal ɗin da ake ganin har yanzu ba su da madadin Bukayo Saka, da zarar an ce ba wancan ɗan wasan ɗin Arsenal na gaza katabus?
Eh, gaskiya ni bana ganin kamar a wannan wasan, duba da shekarar da ta gabata gida da waje, musamman wasan da suka yi na farko, wasan da suka share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya taimaka musu suka dawo sati suka share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sannan kuma again suka ƙara zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka ƙara cin su 2-0. Duba da yadda wasan ya zo musu da sauri suka iya jurewa, haka suka samu nasara 2-0. To amma dai gaskiya yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ko babu Martin Odegaard, shine dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa yanzu hatsari, da shi da ɗan wasa Kai Havertz, ina ganin kamar za su iya samun nasara ba wani haufi. Sai dai ina yawan faɗa, wasan ba zai zo musu da sauƙi ba. Sun samu nasara da yawa, sai dai idan kati ne ya fito ko ciwo, amma in dai babu wannan sun samu nasara da yawa, su ma bai wuce 1-0 ba, 2-1. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, kamar yadda Unai ya ɗora su, zai wahala su fafata wasanni ba wasa ba tare da sun sa ƙwallo ba. To kaga yau wasan Arsenal, duk yadda za su yi ƙoƙarin sa ƙwallo za su yi, amma in dai za su fito Arsenal su ma su buga, Arsenal sun fi su damar samun nasara. Idan ka kalli wasan da suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton, ina magana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar wasa ne da suka ya kawo wani irin salo na cewa bari mu dinga iya haƙuri da zuwa raga ko da mun samu nasara, mu fara tarewa, sannan kuma idan ta kama mu je attack. Tunda suka samu nasarar jefa ƙwallo guda ɗaya, suka yi ƙoƙarin tsayawa a gida, sai da ka baya suka samu zarafin ƙara ƙwallo. To kaga in dai Unai Emery zai ɗora ƙungiyar a haka, gaskiya ina ganin Arsenal ma bana su ne na farko a cikin zaɓi na da za su iya samun gasa ajin Premier ta ƙasar Ingila.
To bari mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. To kai tsaye daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, rahoton da yake ishe mu shine cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jude Bellingham, a Bellingham kenan, ya samu rauni a kafarsa yayin da yake yin atisaye a ƙungiyar ta Real Madrid makonni 2 kafin dai Ingila ta fafata a gasar UEFA Nation League. Har yanzu dai an tabbatar ba tabbatar da tsawon lokacin da wancan jiyar za ta ɗauka ba, sai dai wasu rahotanni daga ƙasar Sifaniya na cewa ba zai buga wasan ba wasa ba har zuwa ƙarshen watan Satumba, wanda hakan zai hana shi fafata wasanni guda biyu na farko da sabon mai horar da ƙasar Ingila na riƙon ƙwarya a Lee Carsley zai jagoranta. Ingila dai za ta fafata da Jamhuriyar Ireland a ranar 7 ga watan Satumba da kuma ƙasar Finland a ranar 10 ga watan Satumba a gasar Euro Nation League. A cikin wata sanarwa da Real Madrid ɗin ta fitar, ta ce ɗan wasan ya yi gwajin lafiya a ranar Juma'a kan raunin da ya ji a kafarsa ta dama, kuma dai ana ci gaba da sanya idanu akan lamarin da zai haifar. To a Malam Abba, bacin wannan tsaikon, duk da dai Real Madrid din ba ta da wasa a wannan rana, amma dai mu kalli wasannin da za a fafata a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Shi ma dai wasa ne mako na biyu ake ci gaba da fafata shi, biyo bayan ajiya akwai wasanni guda biyu da aka yi, wanda Celta Vigo ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ci 3-1, yayin da Villarreal ta samu nasara akan Sevilla da ci 2-1. To mu kalli wasannin da za a fafata a wannan rana. Wasa dai tsakanin Osasuna da Real Mallorca da misalin ƙarfe 4, ƙarfe 6 kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓi bakoncin Athletic Bilbao, yayin da Espanyol da misalin ƙarfe 8 da minti 30 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, sai Getafe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano.
Wato ba wasan da nake ganin yau kamar zai zama akwai jan hankali irin wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Idan ka kalla, Athletic Bilbao suna da gogaggun 'yan wasannin da suke kawo wa a ƙungiyoyi tsaiko, musamman manyan ƙungiyoyi na gasar La Liga. Ko a shekarar da ta gabata kaga sun kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsaiko a kofin da Copa del Rey, wanda suka samu zarafin ɗauka da ci 4-2 ba zan manta ba. To idan ka kalli irin waɗannan ƙungiyoyin, zaka kalla ko yaushe shine yake da ɗan bambanci da gasar ajin La Liga da ajin Premier League. Wannan ƙungiyoyin za ga ko yaushe suna ƙoƙari, amma da ɗan wasa ya fara tasowa sai ga manyan ƙungiyoyi suna neman sa, saboda duba da yanayi na kuɗi dole su iya saka shi, su iya sakin sa. Za ka kalli ɗan wasa Inaki Williams da shi da ɗan uwansa Junior William, za ga ana ta kawo mai cappa saboda ƙoƙarin da ya musamman a gasar Euro.
Junior William.
Amma dai na ga ƙungiyar bayan fitar Munaya na ga sun bashi lamba 10, amma dai har gobe ina ganin ba lalle wannan dan wasan ya samu, idan ya zauna a wannan shekarar ba lalle shekara mai zuwa ya zauna ba. To yawanci shine yake kawo kwama ƙungiyoyin tsaiko. Za ga yan wasanni an saita su suna ba da abin da ake so, amma sai ga shekara mai zuwa wasu sun tafi. Gaskiya ina ganin gasar La Liga lokaci yayi da za a fara kamar manyan kungiyoyi su fara ɗauko manya-manyan 'yan wasanni daga ko ina na yi a duniya wajen gogayya, sannan kuma su ci gaba da riƙe 'yan wasannin su ko da ɗan wasa ya ƙara kamar balu a duniya. Sannan kuma idan ka koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yawanci ƙungiya tana samun matsala da irin wannan rauni da tsaiko. Ina yawan faɗa tun fitar ɗan wasa Toni Kroos, ina ganin kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lalle sai sun nemo amsa, musamman a tsakiyar filin wasa. Idan ba zan manta ba, wasan da suka fafata da Osasuna, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun buga on target, sun buga Mallorca sun buga target guda 18, Real Mallorca sai da suka buga guda 19.
Real Mallorca.
To kaga ƙungiyar Mallorca banda kamar akwai rashin nasara da su ne za su iya samun nasara. Kuma duk idan ka kalli wannan wasan, duk lokacin da ƙungiyar Mallorca suka ɗauko, za ga kamar ba kowa tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Suna iya kai hari, amma fa ana kawo musu hari. Dole sai mai horarwa ya nemo amsar cewa ya za a kawo wani ɗan wasa ko da ba ya kai ɗan wasa Toni Kroos ba, a wane ne zai zamanto yana makamanciyar ba su gudunmawa. Ko da yaushe muna faɗa, ba iya 'yan wasannin zira ƙwallo ba. Na taɓa faɗa a wannan teburin shekaru masu yawa lokacin da ɗan wasa Lionel Messi ya fita, na ce ba matsalar Lionel Messi ba, Lionel Messi ya bar Barcelona, Barcelona za ta rage cin kwalakwalai, amma fitar ɗan wasa irin su Busquets shine tim yake kamar karewa. Na bada misalin da ɗan wasa Pirlo, tun da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan har yanzu AC Milan bai samu abin da ake cewa yau su gobe su ba. Ya je ƙungiyar Juventus, tun da ya bar Juventus ba a samu irin wannan ba. Dan wasa Michael Carrick ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, har yau ba a samu irin wannan saitin ba. Dan wasa Frank Lampard tun da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba a samu irin wannan saitin ba. Akwai misalai da yawa da suke a cikin kungiyoyi haka. Ko da yaushe ina ba da misali da dan wasa Toni Kroos. Su irin barin wa'annan su babban gibi ne a ƙungiya, ba wai lalle su tare maka, a'a, su ne suke saita ƙungiyar tun daga wajen fara bugawa. Su kansu wanda kake gani a gaban dole sai sun samu saiti na ƙwallo daga tsakiyar filin bal, sannan za su iya bada a gudunmuwar da suke fara. Amma dai gaskiya ya kamata mai horarwa Ancelotti ya nemo ƙungiyar amsa, saboda in dai aka tafi, to ina ganin ƙungiyar gaskiya bana ba lalle su bada abin da ake tunani ba.
Ta bari mu je ga gasar Siriya ta ƙasar Italiya. To kai tsaye mun shiga gasar Siriya ta ƙasar Italiya, wasa ne mako na biyu shi ma. Da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, Fama ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Haka zalika a wannan lokaci Udinese da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio, yayin da misalin ƙarfe 7:45 na daren wannan rana Inter Milan za ta karɓi bakoncin Lecce, sai Monza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Genoa, A gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Malam Abba, mun shiga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, ga wasanni akalla guda biyar.
Eh, ka san ba ƙungiyar da take burge ni irin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Parma. Ƙungiya ce da ta yi manyan 'yan wasanni da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba, musamman 'yan asalin ƙasar Italiya. Sannan kuma ko da yaushe za ga ƙungiyar tun kwana biyu shekarun nan za ga suna kamfar zama a gasa ajin Premier, a ajin Serie A na ƙasar Italiya.
Serie A
To yanzu ga sun dawo. Gaskiya Serie A bana za a kai kwarbai, musamman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Shekarar da ta gabata muna yawan faɗar ƙungiyar Bologna yadda suka dinga ƙoƙari, amma dai bana Atalanta in dai 'yan wasannin su irin su Eh, duk da ba su da wani wasa a wannan rana, wai ina faɗar gaba ɗaya shi jadawalin gasar gaba ɗaya, amma a wasannin da za a yi yau ina ganin wasan AC Milan da Parma shine wasan da zai ɗauki hazo, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Parma yan ƙungiya ce da kamar tsohuwar ƙungiya ta yi manyan 'yan wasanni.
Duk da ba su da wasa a wannan rana.
To ko da yaushe in za su fafata manya-manyan wasanni za ga akwai duk yadda za su yi dagiya wajen cewar ƙungiyar nan tsohuwar ƙungiya ce, mun saba kawo manya-manyan kungiyoyi daga ƙasar Italiya tsaiko, sannan mun yi manya-manyan 'yan wasanni da suka fito daga cikin ƙungiyar. Gaskiya ina ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Parma yau shine wasan da kamar zai ɗauki hazo, amma dai wasan Inter da su da Lens gaskiya wasa ne shi ma da yake da matuƙar kyau, so da Inter sun je waje sun yi canja ras, yau za su dawo San Siro su fafata wasa, kuma su ne ƙungiyar da suka zama kamar zakaru na gasar. To yau za su fara wasa.
Su kare kambu suke.
Eh, su kare, yau za su fara wasa a filin wasan su.
Na'am.
Sun je, na manta da ƙungiyar da suka yi canja ras da su satin da ya gabata. To gaskiya ina ganin yau Inter za su dora daga inda, amma dai gasar ajin Serie A ta bana akwai ƙungiyoyin da da yawa za a kai ruwa rana da su.
To bari mu je ga wato rahoton da ya fito musamman akan 'yan wasanni mafi tsada a duniya, wanda za mu sa gasar Bundesliga da gasar French Ligue 1 ta ƙasar Faransa a mala sai gobe idan Allah ya kai mu. To a mataki na farko dai akwai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Jude Bellingham, shine wanda aka bayyana a matakin ɗan wasan da ya fi kowanne tsada yanzu haka a duniya, wanda farashinsa shine akalla euro miliyan 150 kenan, wancan dan wasa da asalin ƙasar Ingila. Mu je ga dan wasa Haaland a mataki na biyu da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, shi ma dai euro miliyan 152 shi aka bayyana, yayin da dan wasa Vinicius a mataki na uku euro miliyan 153, shi ma dai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Kylian Mbappe daga Real Madrid din shi ma dai euro 100 miliyan 152. Wala Abba.
Kusan kaga duk kusan farashin su ɗaya. Su 'yan wasannin guda huɗu.
Guda huɗu. To ga na biyar dan wasa Foden, shi kuma euro miliyan 126 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin mu je ga rago.
Idan Eh, gaskiya duk waɗannan 'yan wasannin da aka jero a nahiyar a yanzu a inda ake fafata a ƙwallon ƙafa zai wahala ka samu 'yan wasanni irinsu. Saboda 'yan wasanni ne da kamar duniya take faɗar su, 'yan wasanni ne da kowa yake kallon su. Saboda idan ka kalla a nahi a ɓangaren ƙwallon ƙafa yanzu idan ka ce Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Jude Bellingham, ka ce Erling Haaland, Phil Foden, za ka kalli duk 'yan wasannin da za ka kawo daga bayansu za ka ga kamar da akwai alama na anya ko wane ya kai wane, amma su wa'annan kusan za ga farashin nasu Phil Foden ne ma kawai bai karasa su ba, shi 126 su da 52. Za ga kowa idan farashin in dai ka kalli farashin 'yan wasa a kasuwa za ga wa'annan sun kai a siye su haka a ɓangaren ƙwallon kafa, amma idan ka kalli kamar ƙungiyoyin da suke kamar za ga yaushe su ne ƙungiyoyin da suke gaba-gaba wajen samun tagomashi ko kuma samun zarafin lashe gasannin da suke gabansu. Gaskiya ina ganin wannan 'yan wasannin sun cancanta.
To a mataki na bakwai dai akwai ɗan wasa Bukayo Saka wanda kuɗinsa ya kai kimanin euro miliyan 118, inda ɗan wasa na takwas shine Jamal Musiala, euro miliyan 110 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Mu je ga mataki na tara, ɗan wasa Rodri, euro miliyan 110 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yayin da na goma ɗan wasa Yamal daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, euro miliyan 101. Mala Abba, 'yan wasanni guda 10 mafi tsada a fage na wasan ƙwallon kafa a duniya.
Wai ko da yaushe ina yawan yin wannan tambayar, me yasa ko da yaushe sai wa 'yan wasannin gaba? In ka kalli wayannan duk yawanci sai Rodri ne daga tsakiya.
To ga ɗan wasa Rodri daga tsakiya. Na'am.
Shi ma idan ka ga ɗan wasan tsakiya ya shiga irin wannan, ya kai ya kawo ne, ya kai a ce shi ne, amma yawanci za ga
Su 'yan wasan tsakiyar ba yanzu ka gama cewa sun riga sun kai sun kawo wani kwance 'yan wasan gaban, baka ganin duk 'yan wasan nan da aka lissafa sun riga sun kawo ne, wanda idan ka duba irin rahoton da aka fitar da irin ƙoƙarin da suka yi, a ce sun cancanci wannan kuɗin.
Eh, sun cancanci, ai kamar yadda na faɗa sun cancanta. To amma akwai 'yan wasannin tsakiya da suke ba da gudunmawa da idan da a ce 'yan gaban ne yadda suke ba da gudunmawa. Yan na gama magana akan ɗan wasa Toni Kroos, idan ka kalli gudunmawar da yake bayarwa, in dai ba shi da saiti daga tsakiya, ba lalle 'yan gaban su je ba. Amma ko da yaushe ita kasuwa akwai abin da take kalla, tunda nan muna magana ne akan harkar kasuwanci, kuma ba abin da ya fi wahala irin jefa ƙwallo. To amma dai saitin 'yan wasannin yawanci gaskiya ina ganin ya kamata irin wannan list ɗin 'yan wasanni na tsakiya su dinga shigowa da yawa da 'yan wasanni baya, har ma da masu tsaron raga. Za ga akwai masu tsaron ragan da sun kai a faɗe su a duniya, to amma saboda su masu tsaron raga ne ko da yaushe ba a fiya kamar abin da ake cewa rigadin ɗinsu ba. Haka 'yan wasannin da suke buga kamar misali gefen biyu da uku ba a fiya ɗauko su a irin wa'annan abubuwan kaga ana cewa farashinsa ya kai. Za ga yanzu kamar ɗan wasa Dani Carvajal, za ka sha mamaki yadda za a ce za a siye shi a ƙungiya.
To baka ganin matsalolinsa wanda shi zaka ce ko taya shi ma ba a yi?
Ko da Eh, wai misali a ce Dani Carvajal shekararsa 20.
Na'am.
Ka gane me nake nufi? Sannan kuma yana da cikakkiyar lafiya, yadda yake ba da gudunmawa, ba lallai kuɗinsa ya kai irin waɗannan 'yan wasannin.
To ai darajar ma Malam Abba, wanda idan ka duba tun a tarihi daman da aka taho, 'yan wasannin gaba sun fi 'yan wasannin tsakiya daraja, 'yan wasannin tsakiya sun fi 'yan wasannin baya daraja, wanda 'yan wasannin baya so da yawa banda 'yan kwanakin ne ko in ce shekaru 5 da suka gabata, irin su Kepa, irin su Alisson Becker, su ne suka yi daraja a mataki na 'yan wasannin masu tara raga.
Masu tsaron raga, eh.
To baka ganin tun farko dama aka ake kuma gudunmawar da wani lokacin 'yan wasannin gaban suke bayarwa wajen jefa ƙwallaye kamar yafi a 'yan wasannin tsakiya?
Eh, ka san ita kasuwa ko da yaushe tana canjawa. Ina ganin kamar za a iya canja yanayin a ce yau 'yan wasannin tsakiya su ne suke yanzu, kamar lokacin da balan mantawa lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan suna sharafi. Ai an fi ganin 'yan wasannin tsakiyar su Gattuso, Clarence Seedorf da shi dan wasa Pirlo, an fi ganin su Ambrosini, an fi ganin kamar su ne kamar jan ragamar ƙungiyar. To kuma irin wannan shine aka sa yanzu kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wannan shekarar, za ka kalli 'yan wasannin ta Busquets, Xavi, Iniesta da suka dinga ba da wannan gudunmawar, za ga su ne aka fi kallon sa a irin wannan ƙungiyar. To gaskiya ina ga a wannan lokacin, to ina ga in dai aka ƙara kamar valuing din ko kuma aka ƙara kamar ƙara daraja 'yan wasannin tsakiya, so su ma in ka je kasuwa za ka ga 'yan wasannin su ma suna daraja.
To daga fagen zawarcin 'yan wasanni, hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da na PSG sun cimma matsaya akan aron ɗan wasa Manuel Ugarte, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a mataki na aro na tsawon kaka guda. Mu je ga labari na gaba wanda yake cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta kenan da Manchester United na ci gaba tattaunawa akan ɗan wasansu na gaba a kwanci ɗan wasa na tsakiya Ederson akan kuɗi euro miliyan 42, wanda ake sa ran Manchester United ɗin ka iya ɗaukan wancan ɗan wasa kenan a mataki na dindindin. To ga fagen zawarcin 'yan wasannin suna ta ci gaba da shigowa, ga kuma lokaci na ci gaba da kallon mu, wanda bari mu ba masu sauraro dama kenan mutum ɗaya zuwa biyu mu ji da me yake tafi. Salamu alaikum.
Warahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Ana shi da abokan aiki, fatan alheri a gare.
To muna tare da kai.
Alhamdulillah, kai tsaye Aliyu Mola RK a kan layi.
Na.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na FC RK United amma da Arsenal da ke ƙasar Ingila.
Na.
To alhamdulillah mun ji labarai kuma da da hankali na, musamman wasan da za mu buga yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Fatan nasara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko da ci 3-0 ne. Da fatan za ku tashi lafiya a shirin.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Akwai irin su Ibrahim Alhassan da ke wato kasuwar Singa sun turo da sako, Adamu Jikan Baba da Allianz Arena akwai wasan da aka fafata, yake cewa wasan sada zumunci da aka buga jiya Gwammaja Professional na da biyu, a wato National Star Zoo na da biyu. Muna matuƙar godiya irin su Lawan Abdullahi Muhammad da sauran waɗanda suka turo da sako.
Abba ya sallama da masu sauraro.
Abba Feris Dan Hassan, Alkasim Dukku, duk mun gaza ko Abba Jesi Indabo, Abba Tulaye Ƙofar Na Isa, su kawo Kaladu suna fi Diso, su Awali Robinho, duk muna ganin saƙo, muna godiya jama'a, salamu alaikum.
To a madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu yake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio, na barku lafiya.